Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking, za mu ɗora. Gaba ɗaya murnar Asad ta kasa ɓoyuwa, duk da tsananin kunyar Abba da Mama da yake ji, amma bai hana shi rungumar Ismat a gabansu ba. Gaba ɗaya ahalin suna cikin farin ciki mai girma bayan 'yar fama da aka yi ɗazu. Dan da ƙyar aka ƙwaci Lubna daga hannun Ismat. Bugu kam ta sha shi har ta gode ma Allah. Tunda aka ƙwace ta ta fice da gudu daga gidan, fuskan nan tata duk a yakushe ta ko'ina. Ismail kam ya kasa zama, yayi nan yayi can, ƙarshe ma fita daga falon yayi. Dad ɗin shi ya fara ma albishir. To yasa wa zai kira yayi kawai ya maida wayar aljihu ya koma falon, tsabar zumuɗi da farin ciki ya mance shaf a gidan surukai yake. Sosai a ranar kowa da kowa ya tabbatar da samuwar lafiyar Ismat. Dalili kuwa shine gurmurzun damben da suka kwasa da ɓacin rai kala-kala bai sa yanayinta sauyawa ba ko ɗaya, ba kamar baya ba da ko cacar baki ta fara sai lamarin ya sauya zuwa wani fannin daban. Ta ɓangaren Dad kuwa shi ma ba a bar shi a baya ba wajen nuna nashi farin cikin ba. Ga Mami a gefe tana taya shi ba algus ko ɗaya a ranta. Kiran magariba ne ya sa mazan fita masallaci. Ismat ta kalli mama ta ce, "Wai da gaske ina asibiti aka ɗaura mana aure mama? Ni ban fahimci abin da Asad ke faɗa ba." Dundu mama ta kai mata ta ce, "Ja'ira." Aisha na gefe tana ta zabga uban murmushi tare kuma da taya yayanta murnar dawowar tunanin matar shi abin soyuwa a gare shi. Laila kam a hankali ta zame jikinta ta yi ɗaki, kuka ta ji ba na wasa ba. Ta ma rasa me take ji a cikin ranta game da kowa da komai. Abinka da dangi a kusa. Nan da nan magana ta zagaye ‘yan uwa, su Anti Fati ba a bari gari ya waye ba suka duro. Gaba ɗaya gida ya rikice da guda da shewace-shewace da ba a yi su a kwanakin baya ba. Ko da su Abba suka dawo masallaci, shi ma nan ya tarar da su Yaya Bello da sauransu sun zo, abin sai ya ba ma Ismail mamaki ga shewa da yake jiyowa a cikin gidan. Ya Ali ya kalle shi ya ce, "Falon baƙi da mutane ciki kuma ba zai shigo ba, mu je ɗaki na kawai." Ba musu ya bi bayan shi don tabbas yana buƙatar ganin matar shi a kusa da shi. Bayan sun shiga Ismail ya zauna ya ce, "Kash, ba waya hannun Ismat ba, kuma ina son ganin ta wallahi." Ya Ali ya ce, "Kuma ba zuwa zan yi in kira maka ita ba." Ismail ya dariya haɗe da dukan kafaɗar shi ya ce, "Kanka ake ji." Ya ciro waya ya dial namba ɗin Aisha, tana ɗaga ya ce, "Ba Ismat waya in kuna tare." Da ɗan murmushi ta miƙa ma Ismat wayar da ke kwance, ta rufe idonta, kanta na ɗan sara mata saboda hayaniyar da ta cika gidan. Ansa dai ta kara wayar a kunnenta bata ce komai ba. Daga can ya ce, "Ina ɗakin Aliyu, ki zo ina jiran ki." Ya Ali ya zunguro shi ya ce, "Ka ce su taho tare da Aisha." Ta gefen ido ya kalle shi dan tuni ya ɓaro jirgin abokin nashi akan tilan ƙanwar tashi. "To kawai," Ismat ta ce, sannan ta miƙa ma Aisha wayar ta mayar kunne. Ismail ya ce, "Ki rako ta." Ya kashe wayar. Komawa Ismat ta yi kwanciyarta a karon farko da ta ji ba za ta iya tsallake mutanen falo ta wuce ba. Sun ɗan jima a haka kafin Anti Fati ta shigo ɗakin. Hannun Aisha ta kama ta ce, "Zo mu je ɗiyata." Ta ja ta suka fice ta can backyard ɗin gidan inda ya Ali ke zaune yana jiran su. Anti Fati na zuwa ta saki hannun Aisha ta ce, "Ga mai neman ki nan." Tana dariya ta juya. Sosai kunya ta rufe Aisha, ta ma kasa tsayuwa da kyau. Ɗakin ta sake komawa inda Ismat take kwance duƙunƙune. Yaye abin rufar ta ce, "Tashi malama, jan ajin ya ƙare kuma. Tun ɗazu mijinki ke son ganin ki, amma kina wani ja masa aji." Shiru Ismat ta tana bin ta da can ta ce, "Shi ya gaya miki?" Ta ce, "Ban sani ba." Ta ɗauko turarrukan da ke aje a gaban madubin mama masu daɗi da sanyin ƙamshi ta ajiye a gefe sannan ta fita. Ɗakin da aka ajiye mata kaya tun lokacin bikin ta shiga. Ɗaya daga cikin ɗinkunan da aka yi mata don fitar biki da bata saka ba. Ta ciro red and blue lace da ya gaji da haɗuwa. Gashi ya samu haɗaɗɗen ɗinki ba na wasa ba. Sai jan takalmi mara dunduniya da ta gani haɗe da lace ɗin ta ɗauko ta koma can ɗakin. Zaune ta iske ta, kayan ta miƙa mata ta ce, "Tashi saka waɗannan, cire na jikinki." Ismat ta kalli kayan jikinta da ta saka ba daɗewa ta ce, "Ba su yi komai ba ai wannan anti." Tsaki Anti Fati ta yi ta ce, "Musu ai a jininki yake wallahi. Dalla malama tashi ki sauya kaya. Wajen mijinki fa zaki je." Abin ma sai ya bata dariya ganin yadda Anti Fati ta ji serious ga kuma miji da take ta faman ambata. Haka nan ta sauya kayan, sun yi mugun amsarta sai suka sake haska ta matuƙa. Sarka da ƴan kunne Anti Fati ta ɗauko ta miƙa mata. Kai tsaye Ismat ta ce, "Wallahi Asad baya son sarƙa, ni ba zan saka ba." Mama da shigowarta kenan ta ce, "Ko dai ke ce ba kya so ko?" Ba dan ta so ba ta saka. Anti Fati dai ta tsaya tana taya ta Shiryawa tsaf, sai ga ta ta fito a amaryarta zam, sai zuba uban ƙamshi take. A zuciya mama ke ta ambata masha Allah barakallah. Da ƙyar Ismat ta iya wuce 'yan falon maƙale ta gefen Anti Fati da ke ta mata dariya. Sai da ta raka ta har bakin ƙofar ɗakin ya Ali ta ga ta shiga, sannan ta juya ta bar wajen. Tunda ta shigo kanta ke ƙasa, ta rasa dalilin da yasa take jin wani irin kunya da ta jima bata ji irin ta ba a rayuwarta. Baki washe Asad ya nufe ta da sauri ya rungume ta tsamtsam a jikin shi. A tare suka sauke wata ajiyar zuciya mai ma'anoni daban-daban. Sun fi minti 30 aka babu wanda ya ce uffam a cikinsu. Suna dai rungume da juna tsamtsam. A hankali Ismat ta fara motsa ƙafa tana juya kai alamun ta gaji da tsayuwa. Shi sai a sannan ya tuna a tsaye suke, sam ba zai iya tantance a wani kalar yanayi yake ciki ba. A hankali ya ja ta, still tana rungume a jikin shi, zuwa gefen kujerar da ke gefe ya zauna, sannan ya ɗora ta akan cinyar shi. Sake rungumo ta yayi da kyau, kanshi na ta wajen gefen cikinta. Muryar shi ba ta wani fita sosai ya ce, "I miss you, babe." Idanunta a lumshe, ita ma muryarta a ɗan dishe ta ce, "Miss you too, Asad." Sai kuma hawaye suka ɓalle mata. Sake rungume ta yayi sosai, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ba sauran kuka kuma yanzu. Mu gode ma Allah da komi ya zo mana da sauƙi. Allah yana jarraba wanda yake so ne. Mu mu sake gode mishi, Ismimina." Ya ƙarashe maganar da mata cakulkuli a ciki. Cumimiyar shi ta ita ma tana mishi cakulkuli yana tattarewa. Daga nan wasan cakulkuli ya zarce ga lafiyayyen sumba masu wahalar mancewa a rayuwa. Lubuna bata tsaya ko ina ba sai asibiti. Tana shiga ɗakin ta fashe da kuka ta faɗa jikin Anti Hauwa da ta yi sororo tana kallon ta da mugun mamaki. Ɗago ta ta yi a tsorace, maƙalewa bakinta ya yi ganin yadda fuskarta ta yi face-face kamar wadda aka tsatsaga da reza. Da ƙyar ta fisgo maganar ta ce, "Accident kuka yi ko me? Ina Ismail ɗin?" Cikin kuka sosai Lubna ta zayyane wa Anti Hauwa duk abin da ya faru tun daga barin su nan har zuwa gidan su Ismail da dai sauransu. Jiki a sanye Anti Hauwa ta ce, "Lallai Ismail ya cika ɗan iska wallahi. Cin mutuncin da ya yi min kenan kuma ya bari ta yayyaga miki fuska haka sai ka ce mage." Tsaki ta yi ta ce, "Da ni yake zancen, ɗan iskan yaro." Haka ta yi ta lallashi ta lallaɓa ta aka mata dressing ciwukan a nan asibiti. A daren Alhaji Muktar ya farfaɗo, sai dai an samu matsalar da har ɓarin jikin shi baya aiki. Nan tashin hankali ya dawo musu sabo. An sha koke-koke ba sauƙi a yadda yake ɗin nan. Ko maganar kirki ba ta fita daga bakin shi. Sai mutumin da yake kusa da shi ya kara kunnen shi sannan yake jin me yake faɗa. "Ina Fadila?" Rai ɓace Anti Hauwa ta ja baya, ji tai kamar an caka mata mashi a ƙirjinta. "Ban sani ba." Ta tashi ta bar ɗakin ta ja hannun Lubna suka bar asibitin suka yi gida. Dama ƙanin shi ke jinyar shi. Tunda mom ta farka daga suman wahala da take, kafa ta ce, "Ɗaukar ni." Duk dabarar duniyar nan ta yi don ta miƙe amma ta kasa. Ƙaramar magana dai a daren nan ta zama babba. Babu ciwo, babu alamar ciwo ko kaɗan. Kafar ta hau kumbura kamar ana hura balan-balan. Gida kam an gigice, babu mai kiran Allah sai dai sai ɗaiɗaiku, ihu kawai ake. Ɗaya daga cikin ƙannen mom ɗin ta ce, "Dama Hajiya Hauwa ta ce za ta gani, to gashi nan dai tana gani." Ɗayar ta ce, "Wallahi ba za mu yarda ba." Salim da shi ma ya gigice ya ce, "Wallahi sai dai su yi jinya tare da mom ɗin, ba za ta ci bilis ba." Ya tashi da gudu ya yi waje. Duk da tana cikin azaba bai hana ta wage baki tana kiran shi ba. Amma ina, ko sauraron ta bai yi ba. Ya fice da key ɗin motar tashi, sai da ya biya ya ɗauki abokanan shi biyu sannan ya nufi gidan Anti Hauwa. Farko mai gadi ya hana shi shiga, sai da ya ce shi ɗan amaryar da aka kawo ne ya zo ɗaukar mata abinci, sannan ya bar shi suka shiga bayan sun aje motarsu a waje. Kai tsaye ciki suka nufa. Lubna na kwance a falo tana fama da fuskarta da ta haye ta yi suntum sai ka ce wadda aka caka ma ƙusoshi masu tsatsa. Salim ya daka mata tsawa ya ce, "Ina uwarki?" Ta kanta kawai take dan ji take fuskar na wani jan ruwa ta kowane gefe. Jin hayaniya ya sa Anti Hauwa fitowa daga kicin. A fusace ta kalle su ta ce, "Uban me ka shigo yi mana?" Bai yarda ta rufe baki ba ya kwashe ta, sai ga ta a ƙasa wanwar. Ɗaya daga cikin abokan ya ciro zabgegiyar wuƙa ya saita ƙwaurin ƙafar ta ɗaya ya daɓa mata. Wata gigitacciyar ƙara ta saki, a take jini ya fara tsartuwa yana sauka. Suna ganin haka suka yi waje da sauri, sai dai mai gadi bai gane musu ba har suka ja motar a guje suka bar layin. Sannan ya fara jiyo kururuwar Anty duk da ba ita kaɗai ke yi ba, na Lubna baya fita ne kawai. Da gudu ya shiga cikin gidan, ai kuwa a gigice ya fito, ƙin tsayawa ya ɗauki jakar bakkon shi yayi gaba yana sabe. Wannan wani irin kalar bala'i ne, daga wannan sai wannan? To tun da aka fara haka to ƙila ni ne wanda za a kawo ma hari na gaba. Yo tun da jiya aka bani albashi na ba sai in kama gabana ba. Haka yayi ta sababinsa shi ma ya saɓar ya bar unguwar gaba ɗaya. Jikin Lubna na rawa ta dial number ɗin ƙanin mahaifinta. Gab da za ta tsinke ya ɗaga. Muryar ta bata fita sam. Wayar ta kara ma Anty Hauwa cike da kururuwa ta ce, "Ku zo ku kai ni asibiti, sun kassara ni, sun kassara ni." A tsorace yake tambayar ta me ya faru, amma ina, ta kasa cewa komai sai kassara ni kawai da take ambata. Ba shiri ta kashe wayar.
Dama yana cikin asibitin da sauran 'yan uwansu, nan suka ɗunguma suka yo gidan. Abin ya ɗan munana kan ba laifi. Suka kwashe su suka koma asibiti da su duka. A daren dai sai da Hajiya da ƙanwarta suka kwana da su gaba ɗaya. Abba da kanshi ya kira Ismail ya ce, yaushe ka shirya ɗaukar matarka? Jiya ya kamar ya zunduma ihu saboda murna. Sai da Abba ya sake maimaitawa duk a tunanin shi bai ji shi ba. Sannan ya ce, duk sanda ka ce Abba, ni a shirye nake. Kai tsaye Abba ya ce, jibi ka zo ka ɗauke ta. Gobe in Allah ya kai mu sai a je kai kayanta da komai. Cike da ladabi Ismail ya ce, Abba, ka ban minti 10 zan kira ka yanzu dan Allah. Abba ya ce, ba komai. Kiran dad ɗin shi ya yi suka yi shawarar yadda abin zai kasance. Bayan sun gama ya kira Abba. Cike da nutsuwa da ladabi Ismail ya ce, gobe zan aiko da motocin da za a kwashi kayan da kuma duk wanda za shi a goben. Jibi kuma sai a zaɓi mutum 5 sai su taho da Ismail ɗin ta jirgi. Wanda suka zo goben sai su kwana. Jinjina kai Abba ya ce, ba matsala. Sai su dawo jibin gaba ɗaya. Allah ya kai mutum. Nan da nan hidima ta taso sabuwa. Nan aka ware mutum 2 a dangin Abba, 2 a dangin mama, sai ƙawarta ɗaya da za su jibi a jirgi. Dangi kuma mutum 22 za su je gobe haɗe da kaya da komai. Haka aka shirya komai. Washe gari su mami ana ta hada-hadar biki. Ismail da Aisha suka duro. Nan gida su ma ya kacame da guda da shewace-shewace. Dangin dad ɗinsu yawanci sun dawo, sai abokan arziki da waɗanda ba a rasa ba a ciki. Tun cikin daren jiya aka gama loda kayan da za a kai, a cewar su tafiyar asuba za su yi don su samu su isa da wuri kafin zuwan mata. Haka kuwa aka yi. Su kuma matan sai wajen 10 safe suka kama hanya. Manyan motoci 8 ya sa aka kawo musu. Washe gari da safe aka wuce da Ismat bayan doguwar nasihar da iyayen nata suka yi mata mai ratsa jiki, kamar dai yadda ake ma kowace amarya. An sha koke-koke kafin dai aka wuce, banda Laila da Abba ya hana ta zuwa ko nan da can a taƙaice. Haka rayuwa ta ci gaban ma da Ismail da Ismat cikin so da shakuwa mai wahalar fassarawa da albarkatocin rayuwa kala-kala. Ta ɓangaren ya Ali kuma Allah ya bashi sa'a sun fahimci juna da Aisha, sun daidaita sun zama abu ɗaya. Alhaji Muktar dai shanyewar ɓarin jiki sai ya ta kai shi kabari. Bai mori amarcin shi ba ko kaɗan, ya bar nakasassun matan shi biyu da har yanzu babu wani wanda ya saduda a cikinsu, kowa da ƙuduri kala-kala a cikin ranshi. Lubna kam da ƙyar da jiɓin goshi aka samu ɗan daidaituwar kumburin fuskarta, wanda sai da ya taɓa ɗaya daga cikin idonta aka ci gaba da gungurawa a haka. Abba kam duk yadda ya kai ga tsananin hana Laila zuwa wajen mahaifiyarta dole ya haƙura ya barta, dan ƙannenta babu wani wanda yake iya tsaya mata da kyau akan ciwonta. A wannan zaman ne suka gane tana da shigar ciki, hankalinsu bai kwanta ba sai da suka zubar da shi tukun. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu gaba ɗaya. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna So da Shaƙuwa. Abin da muka faɗa daidai a cikinsa Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Na gode. Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.